ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 354 kenan za mu gabatar a karatun Bulugul Maram, littafin Ibn Hajarin al-Asqalani, Allah mu ɗaukaki ya masa rahma. Za mu karanta hadisi na 1195, Kitabul Jinayat, hadithun fil jinayati. Za mu karanta hadisi guda ɗaya kawai insha Allah. Shi wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan rama kisan mace, qawadu qatlil mar'a, rama kisan mace. Wa ana Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, an karbo hadisin nan daga Anas bin Malik, yardan Allah maɗaukaki ta tabbata gare shi. Anas ya ba da labari anna jariyatan, wata budurwa. Anas ya ce an taɓa samun wata budurwa, da larabci aljariyatu hiya al'unsa, wa tutlaqu ala sagirati wa rubama tutlaqu ala al-kabira. Akasari idan aka ce aljariyatu ana nufin yarinya karama, amma hatta babbar yarinya ma ana kiranta aljariyatu. To babu labarin da ya ayyana yawan shekarun ita wannan mace. Anas ya ce wata budurwa wujida, aka same ta, wujida ra'asuha qad rudda, an samu kanta an fasa shi baina hajarai, a tsakanin duwatsu biyu. A garin Madina aka samu wata mace an fasa kanta a tsakanin duwatsu biyu. Shine yasa ya kawo kalmar rudda. Wannan hadisin ya zo da lafazi kamar kashi biyu. Wannan shine lafazi da farko. Anas ya ce rudda baina hajarai, an samu wata budurwa wanda an fasa kanta a tsakanin duwatsu biyu. Fasaluha, sai suka yi ta tambayanta, man sana'a biki haza, wa ya miki wannan aiki? Kaga ya nuna cewar ita wannan budurwa bata mutu ba tukuna, an fasa kanta amma bata mutu ba. Sai ana tambayanta wa ya miki wannan aiki? Fulanun wane ne, fulanun wane ne, hatta zakaru yahudiyan, Har dai suka kira sunan wani Bayahudi. Fa'auma'at bi ra'siha, sai ta sunkuyar da kanta, ta yi alama, ta yi sunkuyo da kanta, wato alamar cewa shi ne. Fa'ukhizal Yahudi, sai aka kamo ba Yahudi ɗin. Da aka kamo shi, fa'aƙarra, sai ya yi ikirari, ya yadda cewa shi ya mata wannan ɗanyen aiki. Fa'amara Rasulullah, sai manzon Allah ya yi umarni sallallahu alaihi wasallam an yuradda ra'asuhu, shi ma a fasa kanshi, baina hajaraini, a tsakanin duwatsu biyu. Da wannan hadisin ya zo da kalman yuradda, yuradda. Kalma ta arrabu shine addaqu, kamar yadda ake fasa kwara. Wanda shine abin da hadisin yake ishara a gare shi, domin babu inda Anas bin Malik ya tabbatar daga siffar yadda aka yi yarinya, amma dai ya gaya mana cewa an fasa kanta da duwatsu biyu. Fasa kan nan taya aka yi? Amma kalma ta arrabu ita take nuna cewar an ɗora kanta a kan dutse, aka ɗauko wani dutsen aka fasa, kamar yadda ake fasa ƙwara. Wannan shine kalma ta arrabu, don ita ke nuna cewar ma'anarsa shine addaku. Lokacin da Bayahudan nan ya ikirari da cewar shi yayi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma a kwantar da shi, a dora kansa akan dutse, a ɗauko wani dutse a fasa kan. Kuma hakan aka yi. Hadisin muttafaqun alaihi. Hadisin yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Yace wal lafzu li Muslim, lafazin da ya zo lafazin al-Imam Muslim ne. Zaka gan shi a Sahihu Muslim, babu subutil qisas fil qatl bil hajari wa ghayrihi min al muhaddadati. Al-Imam Muslim ya kawo shi a babin da yake nuna cewar ana rama mugunta, ana rama mugunta ba wai sai amfani da takobi kadai ba. Wal musaqqalati, hatta abu mai nauyi ana iya ɗauka a fasa kan mutum da shi. Kaga shi yake nuna wannan fassara ta ar-rabb, an ɗauko wani abu mai nauyi aka fasa kan ita wannan yarinya, to shi ma haka aka saka mata da shi. Wa qatlir rajuli bil mar'ati shine hadisi na 1672. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ma yuzkaru fil ishkhas wal khusuma bayna al muslim wal yahud. Kaga ya nuna cewar ita wannan matar ba musulma ce, ita yarinyar musulma ce. Shi yasa Imam Bukhari ya kawo hadisin a ƙarƙashin idan aka samu jayayya a tsakanin musulmi da kafiri. Shine hadisi na 2282. Kaga ya ce lafazin da ya kawo a nan lafazin al-Imam Muslim ne. To lafazin al-Imam Bukhari shine Anas ya ce inna yahudiyan, wani bayahudi, rabba ra'sa jariyatin, ya fasa kan wata budurwa, baina hajarai, na tsakanin duwatsu biyu. Ƙila, sai aka ce mata, man fa'ala haza biki, waye miki wannan aiki? A fulanun, wane ne? A fulanu, wane ne? Hatta summiyal Yahudi, har dai aka kira sunan wannan bayahudan. Fa auma'at bi ra'siha, sai ta sun koyar da kanta, ta yi ishara. Fa ukhidha Yahudi, sai aka kamo ba yahudan. Fa'tarafa maimakon fa'aqarra. Don haka al-i'tirafu da al-iqrar ma'anan su guda ne. Al-Imam Muslim a hadisin sa fa'aqarra, sai yayi iqrari. A hadisin al-Imam Bukhari fa fa'tarafa, sai ya bayyana da cewar shi ne. Fa amara bihi nabiyyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni game da shi wannan bayahudi. Fa rubba ra'suhu baina hajarain, shi ma sai aka fasa kan nashi a tsakanin duwatsu biyu. Hadisin yana littafan Ashabu Sunan, kuma kowane lafazi, kowace riwaya tana zuwa da ma'anar da ba za ka same ta a wani littafin ba. Misali, a Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi man rubiha ra'suhu bi sakhra.
Kalmar da ta zo a Sunan Tirmizi sai ta bambanta da kalmar da ta zo a Sahih Bukhari da Muslim, amma dai labarin ɗaya ne. Anas ya ce, kharajat jariyatun, wata budurwa ce ta fita a garin Madina, alaiha awdahun, tana sanye da duwatsu masu tsada kamar zinari haka, tana yi wa 'yar mawadata ce, ta dai sanya ta yi kwalliya da duwatsu masu tsada. Fa akhadhaha yahudiyyun, sai wani ba Yahudi ya kama ta, faradakha ra'saha, faradakha, radakha. Kaga kalmar ba irin wanda ta zo a Sahih Bukhari da Muslim ba. Nan ya ce yuraddu ra'suhu, shi wannan ba yahude kamar yadda ya mata haka aka yi masa. Shi ba yahudan rubba abin nan wujida ra'suha qad rubba baina hajarain, kalma ta ar-rabbu ita ce ta zo a Sahih Bukhari da Muslim, amma a Sunan Tirmizi kalma ta ar-rabhu, ar-rabhu. To da ar-rabhu da ar-rabbu sai zama duk suna da kusanci ta wajen ma'ana. Amma shi idan aka ce ar-rabbu shine a fasa abu yanda ake fasa kwara, amma idan aka ce ar-rabhu shine asara abu. Tana yiwa ba kwanciya ta yi ba, ya kawo duwatsu guda biyu ya fasa kanta da shi. To Anas ya ce wa akhadha ma alaiha min al-huliyyi, da ya mata haka sai ya kwashe zinarin da yake tare da ita, sai ya cire zinarin jikinta. Kaga wannan ba za ka gan shi ba a waɗancan riwayoyin, yana Sunan Tirmizi. Fa udrikat wa biha ramaqun, sai aka same ta da sauran rai, bata mutu ba, da sauran numfashi. Fa utiya biha annabiyyu, sai aka zo da ita gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai Annabi ya ce mata, man qatalaki, waye kashe ki? A fulanun, wane ne? Qalat bi ra'siha, sai ta ce a'a, da kanta, ba ta iya magana, amma da kan sai ta motsa kan, alamar dai ba shi ba ne. Qala, sai Annabi ya ce fa fulanun, to wane kenan? Ta ce ba shi ba ne, hatta sumiyal Yahudi, har sai da aka kira ba yahudan. Fa qalat bi ra'siha na'am, sai ta ce shi ne. Qala ana, sai ce fa ukhidha, sai aka kamo shi, fa atarafa, sai ya tabbatar hakan. Fa amara bihi Rasulullah, sai Annabi ya umarni, fa rudika ra'suhu bayna hajarai, sai aka fasa kanshi din da duwatsu biyu. To kaga wannan lafazi na al-Imam Tirmidhi kenan, duk dai labarin guda ne, ya zo da abin da bayaninsa babu shi a cikin sauran riwayoyin. Sannan a littafin al-Imam Nasa'i, hadisin yana Sunan Nasa'i, yana bayaninsa da ya akan alqawadu min ar-rajuli lil mar'a. Anas ya ce inna yahudiyan, wani ba Yahudi, akhadha awdahan min jariyatin, ya ƙwace wasu duwatsun kwalliyar wata budurwa, thumma radakha ra'saha, sannan ya fasa kanta. Kaga a Sunan Tirmidhi yana gwada sai da ya kashe ta kafin, sai da ya mata ta'addanci kafin na ya ƙwace. Amma a littafin al-Imam Nasa'i yana gwada cewar sai da ya ƙwace kafin nan ya fasa kanta. Fa adrakuha, sai mutane suka riske ta, wa bihara makun, tana da sauran numfashi, tana da sauran rai, bata mutu ba. Fa ja'alu yattabi'una biha an-nas, wannan yana Sunan Nasa'i. To sai ana bin mutane da ita. Kaga ba a barta a nan ba, ba wai tambaya kawai akai ba. A wannan riwayar ana bin mutane da ita. Sun an zo sai a ce huwa haza, wannan ne? Qala, sai ta ce a'a. Huwa haza, wannan ne? Qala, sai ta ce na'am, shine. Fa amara Rasulullah, sai manzon Allah ya umarni, fa rudikha ra'suhu baina hajarai, aka kwankwasa kan nashi a tsakanin duwatsu biyan da ya mata haka aka mishi. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun yuqadu min alqatil, Sunan Ibn Majah, babu yuqtadu min alqatil kama qatala. Kusan duk malaman hadisi sun kawo shi, yana Musnadul Imam Ahmad, yana Sunan Darimi. To hadisin ya tabbata, babu shakka abin ya auku a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa Ibn Hajar ya kawo mana, ya kawo hadisin nan a farkon magana shi?
Saboda ya tabbatar mana musawatul mar'ati lirrajuli fil qawad, ana kashe mutum saboda ya kashe mace. Kaga kenan ana rama kisan mace, idan mutum ya kashe mace za a kashe shi. Al-Imam Bukhari ya kawo, yayi magana a babul qisas, babul qisas bainar rijali wan nisa'i fil jirahati. Yayi babi musamman cewa ana ramuko a tsakanin maza da mata idan aka samu rauni. Idan namiji ya yi wa mace rauni, za a yi masa rauni. Karka ɗauka wai akwai bambancin darajar jinin namiji da darajar jinin mace. Saboda haka idan namiji ya yi wa mace lahani, za a masa lahani. To da ya yi babi a kai sai ya ce ƙala ahlul ilmi, masana suna cewa yuqtalu rajulu bil mar'ati, ana kashe mutum idan ya kashe mace. Wa yuzkaru an Umar, kuma Sayyidina Umar an samu labari wannan shine abin da ya tabbatar akai. Tuqadu al mar'atu min ar-rajuli fi kulli amdin yablughu nafsahu fama duna min al-jarahi. Sayyidina Umar a zamaninsa duk wata mugunta da aka yi, mugunta ita ce ta'addanci da aka yi da gangan, matuƙar da gangan ne to za a ɗauki fansa, za a yi ramuko. Ai abin da ba yahudan nan yayi da gangan ne, ba kuskure ba ne. Saboda haka idan mutum yayi ta'addanci wa mace da gangan to za a rama mata. Kuma sai ya kawo bayanin Ibn al-Munzir, al-Imam Bukhari a saman babin, ya ce ajma'u, duk malaman sunna sun fahimtar su ta haɗu ala annar rajula yuqtalu bil mar'ati, ana kashe mutum idan ya kashe mace, wal mar'atu bir rajuli, ana kashe mace idan ta kashe namiji. To amma babu shakka an samu saɓani, an samu saɓani don akwai riwaya da aka samu daga Sayyidina Ali da kuma Al-Hasan al-Basri daga cikin tabi'ai da Ata ibn Abi Rabah. An samu fahimtar su ta bambanta. Amma akasarin malaman sunna sun tabbatar da haka. Saboda me? Saboda wannan hadisin da muka karanta. In ka dubi kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba, mujallal na 9, shafi na 126, ya kawo labarin Umar bin Abdul Aziz daga cikin waɗanda suka yi shugabanci. Yana cewa alqisasu fi ma bainar rajuli wal mar'ati fil amdi, ana rama kisa, ana rama ta'addanci a tsakanin maza da mata, matuƙar wannan ta'addanci na ganganci ne. Sannan kuma akwai fahimtar Ibrahim an-Nakhai, al-Imam Sha'bi daga cikin tabi'ai, kala suna cewa alqisasu fi ma bainar rajuli wal mar'ati fil amdi fi kulli shay'in. Wato idan namiji ya yi ta'addanci wa mace to za a rama mata, haka ita ma idan ta yi ta'addanci wa namiji za a rama a kanta. To wannan hadisin kadai, hadisin yana ɗauke da ilimi mai yawan gaske. Shi wannan hadisin shi kadai yana ɗauke da ilimi. Kamar in ka dubi sharhohin da aka yi wa Bulugul Maram, don misali sharhin Ibn Usaymin, shine kitabu Fath Zil Jalali wal Ikram, da ya sharhin Bulugul Maram, ya sharhin wannan hadisin, yana juz'i na 5 shafin 238, ya ƙirga ilimi daban-daban wanda malaman fiqh suka gano a ƙarƙashin wannan hadisin. Ilimin da yawa, misali da guda bakwai. Yace na ɗaya, min fawaid hadha hadis mahabbatul Yahudi lil mali. Wannan shi ya nuna maka Yahudawa suna son dukiya, kuma za su iya kisan mutum saboda su ƙwace wannan dukiyar tun a zamanin Annabi Muhammad. Wannan shi yake nuna maka ba Yahudi zama da shi akwai haɗari, zama da shi akwai haɗari, don ba za ka taɓa samun labari mai kamar haka ba, a ce wani balarabe ya yi wa mace haka, ba a taɓa samu ba, sai ba Yahuda shi ya irin wannan muguwar kisa, kisa ce mummuna, saboda kawai ya ƙwace dukiyar ita wannan yarinya. Wannan ya nuna ya yi fashi, ya ƙwace dukiyarta, sannan sai ya kashe ta. Kuma akasari wannan shi yake maka ishara Shi wannan hadisin shi ke maka ishara da cewar idan ka ga an ta'addanci a cikin gari don a ƙwace dukiyar wani sai aka kashe shi, to la shakka da ka samu wanda aka kashe ya san wanda ya abin, shi ya sa ya yi ƙoƙarin ya rufe laifin, don haka sai ya kashe shi. Wanda bai sani ba zai wuya ya damu da kisan mai dukiya, amma idan ka ga a cikin gari an ƙwace dukiyar mutum kuma an kashe shi, to ya san waɗanda suka yi abin. Wannan dalilin ya sa suka yi gaggawan kisan shi, saboda me? Tunda ya san su zai fallashe su. Wannan shine abin da hadisin da farko yake nunawa. Kaga ai ta san shi, shi yasa da aka same ta da ragowan rai sai ana tambayan ta wane ne, wane ne, har aka kawo kansa sai ta ce shi ne. Ai saboda ya san ta san shi, shi yasa yayi ƙoƙarin kashe ta. Wannan shi kaga yake gwada maka muguntar mugaye iri guda ce tun tsawon tarihi. Kamar yadda ake ta'addancin a yanzu, haka nan a zamanin farko ake. In kaga an kashe mai dukiya saboda kuɗinsa, to waɗanda suka kashe shin ya riga ya san su. Wannan shine bayanin Ibn Usaymin, kuma gaskiya ne. To abin da ke nuna maka a garin Madina akwai Larabawa, akwai Yahudawa, amma ba a samu waɗanda suka yi wannan ɗanyen aiki ba sai Yahudu. Kaga ya gwada cewa Yahudawa su suka fara shigo da miyagun halaye a cikin al'umma, hatta a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Ibn Usaymin ne cewa annahu la yahimuhum an yartakibu absha'a jarimatin min ajali al-wusuli ila al-mali. Shi ba Yahudi bai damu ba, komi kazantar laifi zai iya aikatawa in dai zai samu cimma bukatarsa. In dai zai cimma bukatarsa, to bai damu da laifin da zai aikata ba. Li'anna hadha al-yahudi, in ka dubi shi wannan ba yahudan, inna ma rabba ra's al-jariya min ajli huli kana alaiha fa akhadha. Yarinya ce ta fito ta yi kwalliya da zinari, saboda haka sai ga wata hanyar da zai samu kuɗi, bari ya kashe ta sai ya ƙwace dukiyar. Allah ya tsare mu. To sannan abu na biyu ya ce min fawaid hadha alhadis i'tibaru qawl al-muhtadar. Wannan hadisin sai ya karantar da malamai matuƙar mutum bai mutu ba, in ya faɗi magana za a yi aiki da ita. Wannan hadisin sai ya karantar da wannan ilimi. In dai mutum yana sharafar mutuwa, in dai Allah bai karɓi ransa ba, sai ya kasance ya faɗi wata magana aw bi ibaratin ukhra, yani itibaru qawli man asabahu sabab al-maut ma dama zihnuhu baqiyan. Amma sharadin sa idan yana da sauran hankali, matuƙar yana da sauran hankali, mutumin da yake gab da mutuwa in ya faɗi magana, tu'khadh min itibarihim isharatan lil jariya. Kamar ita wannan budurwa, ai kaga annabi ne mata tambaya da kansa. Ashe wannan ya nuna cewar mutumin da yake gab da mutuwa in ya faɗi magana ana aiki da ita, amma sharaɗinsa shine ya kasance yana da hankali. Allah ya taimaki ita wannan budurwan, duk da wannan muguntar da ya mata ba ta rasa hankalinta ba, duk da zafi da azabar da take sha, amma za a ce wane ne ta ce ba shi ba ne, wane ne ta ce ba shi ba ne. Kaga tana da sauran hankali, ba ta rikice ba. Saboda haka idan mutum yana kusa da mutuwa ya faɗi magana, bai kamata a yi watsi da ita ba. Dan da yawa za ka samu idan mutum ya yi magana a lokacin mutuwa sai a ce sambatu ne na fitar rai, saboda haka sai a yi watsi da maganar shi, alhali kuma maganar da yake faɗa tana da muhimmanci. To wannan hadisin sai zama wani dalili mai ƙarfi, tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi maganar mace, yarinya da take gab da mutuwa. Kaga ya gwada cewar idan mutum yana kusa da mutuwa ya faɗi magana, ya kamata a lura da ita. Ya ce na uku, wannan yake nuna wata ƙa'ida da malamai suke da ita, al'isharatu taqumu maqamal ibara. Al'isharatu taqumu maqamal ibara. Malamai suna cewa ishara tana zama a madadin magana. Ishara tana zama a madadin magana.
Kaga ita wannan ba ta iya magana, ko da dai a cikin lafuzan da aka samu na Sunan Nasa'i ana cewa qalat na'am, amma wannan ishara ce, saboda sauran riwayoyin da aka samu duk suna nuna cewar ba ta iya magana, ba ta iya magana. Amma idan aka ce wane ne, sai ta yi ishara da kai, sai ta ce a'a, wane ne, a'a, wane ne, eh, ishara kawai take, ba ta iya magana. Ashe ana ɗaukan ishara a madadin magana, shine abin da malaman fiqh suke cewa ana ɗaukar ishara a madadin magana, amma akwai sharaɗi. Sharaɗinsa shine ma'a ta'azzuril ibarati shar'an. Idan ya kasance mutum ba zai iya maganar ba, wanda ba zai iya magana ba sai yayi ishara, to za a ɗauki ishararsa. Fala shakka anna al-ishara taqumu maqamal ibara wa in kana ma al-qudra. To amma idan mutum ba ya shiga hali irin nata ba ne, mutum yana iya magana sai yayi ishara, shin za a ɗauki wannan ishara ɗin? Nan ne aka samu saɓani a tsakanin malamai. Amma cewar mutum ba zai iya magana ba sai yayi ishara, wannan ishara tana wadatarwa a shari'a, ana ɗaukanta. To har ma Ibn Usaymin yake ba da misali da jinyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da manzon Allah ya ba shi da lafiya, salla bihim julusan jalisan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, yayi limanci yana zaune, fa sallu qiyaman, su sahabbai a bayansa suna tsaye, suna tsatsaye. Fa ashara ilaihim, sai annabi ya musu ishara, a nijlisu, ku zazzauna. Sai suka zazzauna. Saboda haka sai aka yi sallar gaba ɗayanta a zaune. Annabi yana yin ta a zaune, su ma sahabbai suna yin ta a zaune. Amma da ishara annabi ya musu, kuma sai suka bi umarninsa. Me yasa? Saboda a lokacin da annabi ke sallah ai ba zai magana ba. Kaga kenan magana ta ta'azzara, saboda ka sai ishara ta hau gurbin magana. Idan al-isharatu taqumu maqam al-ibara inda ta'azzur al-ibarati shar'an. Fa amma ma al-qudra ala dhalika fala yasihu bil kinaya. Fama yasihu bil kinaya yasihu bil ishara, wa ma la yasihu bil kinaya la yasihu bil ishara. Alal misali, daura aure. Daura aure ba yadda za a yi a kulla shi da ishara, dole sai an samu lafazi. Matukar wanda zai ba da auren yana iya magana, ba bebe ba ne, ba zai yiwu ba, dole sai ya furta kalmar na baka aure, wancan ya ce na karɓa. Li'annahu la yan'aqidu bil kinaya. Ba zai yiwu a zauna ga waliyi ga mai karɓan aure, to sai shi waliyin yayi ishara kamar bebe, kuma yana iya magana, kawai sai ya nuna wance da wane na kulla, sai a tashi a watse. Ina suka ce in an yi haka ma babu auren. Me ya dalili? Saboda yana iya magana. Tunda yana iya magana, ishara ba ta kulla aure. La yan'aqidu bil kinaya wala budda min al ishara. Dole ne ya ce shaidu. Falau qila masalan lil wali yushiru ila az-zawj wa ila az-zawja. Ya ba da misali yana cewa da waliyi zai nuna mace ya nuna miji, sai yayi ishara da cewa aqadna, mun kulla auren. Fa qala bi ra'sihi, yayi ishara da kansa cewa ya ba da aure. To wannan baya wadatarwa. To inda kinaya take amfani, nan ne ishara take tasiri. Amma inda kinaya baya amfani, to ishara ba ta tasiri. Saboda haka yasa malamai suke la'akari da shi wannan hadisi akan abin da ita wannan yarinya a nan, saboda ba ta iya magana, tunda ba ta iya magana, isharar ta sai ya zama gurbin maganarta. To wannan kaga ilimi ne mai zaman kansa wanda yana buƙatar bayani mai tsawo. Yace na huɗu, itibaru qawli man habarahu al-ajal. Ya kawo shi kamar maimaici, yana cewa maganar wanda ya zo ajali tana tasiri. Maganar wanda ya taho gab da mutuwa, ajalinsa ya zo, Man habarahu al-ajal, mutumin da ajalinsa ya zo sai ya faɗi wata magana, ana la'akari da wannan magana, lakin bi sharti Allah ya kuna qad tagayyar fikruhu, sharadinsa shine ya kasance hankalinsa bai canza ba. Amma idan hankalinsa ya canza, idan hankalinsa ya canza, domin akwai wanda in ya taho kusa da mutuwa zaka gane ya rikice, za ga sambatun da yake yi ba masu ma'ana ba ne. To don haka a nan maganarsa ba ta da tasiri. Idan aka gane mutumin ya rikice, ko da ya faɗi wata magana ba za a yi aiki da ita ba. Amma idan hankalinsa bai rikice mar ba, za a yi magana, za a iya ɗaukan maganarsa. Sai ya ce lau ausal insanu huwa mutadar yunazi'u nafsahu, lokacin da rai yake ƙoƙarin fita, mutumin da yake shakuwa na fitar rai, sai ya bar wasiya a yi kaza, shin za a tabbatar da wannan wasiya? Shi ne ce ƙwarai za a tabbatar, don ita wannan yarinya ai tana kusan mutuwa ta wannan annabi kuma ya aiki da isharar da ta yi. Saboda haka tu'tabaru bi sharti Allah takuna qad taghayyara fikru, a sharadin shine ya kasance tunaninsa bai canza ba, kamar yadda ita wannan yarinya hankalinta bai rabu da ita ba. Fa in kana qad taghayyara, idan ko har aka gane cewar hankalinsa ya canza, fala ibrata bihi, don haka ko da yayi magana ba za a ɗauki wannan maganar ba. Yace sannan daga cikin fa'idojin hadisin jawazu akhdhil muttaham, wannan shi ya nuna cewar hatta a zamanin Annabi Muhammad idan ana zargin mai laifi ana iya kama shi a tsare, ana iya tsare mutum saboda me? Saboda tuhuma. Ai kaga an tsare ba Yahuda, me yasa aka tsare shi? Saboda tuhuma, duk da cewar hujja bata tabbatar akan ya aikata wannan laifin ba, amma ana iya tsare mutum saboda tuhuma. Yu'khadh kama ukhidha al-yahudi, walakin hal kullu mudda'a alaihi ukhadhu bid-da'wa? Amma malaman fiqh suna cewa ba kowane korafi ne yake sa a kamo mutum a tsare shi ba, ba kowane korafi ba ne yake sa a kamo mutum a tsare. Ana la'akari da abin da ake kiransa alƙarina, sai an samu wata hujja da take nuna alamar wannan mutumin zai iya aikata wannan abin. Idan babu alamar da za ta sa mutum ya aikata wannan abin, to ba za a tsare shi saboda wani yana zarginsa ba. Har ma Ibn Usaymin ne ba da misali, ya ce kamar mutum ne ya je ya samu alƙali, sai ce na kawo ƙaran sarkin garin nan. Sai alƙali ya ce me ya faru? Ce ina sai da lemo, sarki ya zo ya saya bai biya ni ba. Ka gani alƙali ba zai ce a nemo sarki ba. Ibn al-Usaymi ya ce dalili kuwa saboda duniya ta san zai yi wuya a ce sarkin gari ya zo ya sai lemu da kanshi. Kaga ya gwada maganar ma ba ta da alamar gaskiya a kanta, ana shakkanta. So ana la'akari da alƙarina, saboda wani yana iya sharri, wani yana iya kulla sharri, musamman a zamanin yanzu abu ne mai sauƙi wanda za ka gani a Turai da wurare daban-daban, haka kawai mutum ya yi korafi ya kai ƙara kuma a tsare wani. To a ƙa'ida ta musulunci ana aiki da ƙorafi ne idan akwai alƙarina alƙawiyya, sai akwai alamar gaskiya. Idan babu alamar gaskiya ba za a tsare wani mutum saboda ƙorafin wani ba. Al-Imam Malik yana cewa inna hadha yu'addi li anna mutala'ib wala yu'khadhu al-mudda'a alai fi hadhihi al-hal. Ya zama kamar wasa ne da shari'a, kamar wasa ne da shari'a. In ka dubi ƙasashen yammacin duniya yanzu kusan wasan suke haka kawai, wani zai kai ƙara ko wata ta kai ƙara an mata fyaɗe bayan shekara 40 da suka wuce, tun tana budurwa wani ya mata fyaɗe, shikenan sai a kamo wannan mutumin a shiga ƙara, a ɗauko lauyoyi. Abinda al-Imam Malik yake faɗa ya ce wannan wasa ne da shari'a, wasa ce da shari'a. Maganar ba ma ta yau ba, shekara shekaru ta wuce, ba alamar gaskiyanta, babu kuma shaida, ƙorafi kuro. Al-Imam Malik ya ce ba a la'akari da wannan. To babu shakka ana tsare mutum don abin da ya tabbata kenan a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da ita wannan yarinya Aka same ta an mata ta'addanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an tsare Bayahudi. An tsare Bayahudan, me dalili? Saboda akwai ƙarfi ƙarina da ya nuna cewar ita kaga an tattambaye ta wane ne wane ne, ta ki faɗa, kuma ta san tana gab da mutuwa. Kaga ba maganar ta yi ma wani mugunta, sai ta ce wane ɗin nan shi ne. Da saboda haka yasa Annabi ya tsare shi. Amma duk da cewar an tsare shi, ai kaga Annabi bai yi hukunci da maganar ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi hukunci akan korafin ita wannan budurwan ba. Me Anas bin Malik ya ce? Da aka kawo Bayahude fa'aqarra, Bayahude sai yayi ikirari. To kaga yanzu hujja ta tabbata. Sai da Bayahudan yayi ikirari, yayi ikirari ya ce ba shakka shi yayi. To sannan na shida, Allah subhanahu wa ta'ala yuqayyid man yaqtulu al-qatila walau qatala ikhtifa'an. Wannan sai ya nuna cewar Allah yana fallasan mutum ta dalilin kisan ɗan adam. Duk laifin da za ka yi idan ka haɗa da kisa, to da wuya ka kai. Allah yana fallasar mutum idan har aka kai ga zubar da jinin ɗan adam. Ka duba hikimar Allah, saboda Allah ya tsare garin Madina kar wannan ta'addanci ya ci gaba. A ce an ɗora kan budurwa yarinya a kan dutse, a ɗauko wani a cicciɓo dutse a fasa kan, a ƙwace dukiyar ta tafi. Sai Allah ya ƙi yadda ya karɓi ranta. Allah bai karɓi ranta ba, saboda inda Allah ya karɓi ranta, kaga wannan ba Yahude ya sha, to ƙarshen ta gobe zai sake. Don idan mai laifi ya ga cewar ba a hukunta shi ba, to ko dai shi ko kuma wani ya yi koyi da shi. Abin da ke faruwa kenan. Don haka yasa Allah bai yarda da wannan ba a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yarinyar nan musulma ce, sai Allah ya tsare ran nata bai karɓe shi ba. Wato wannan sai ya nuna cewar jinin ɗan adam yana da kima a wurin Allah. To sai Ibn al-Uthaymin yake ba da misali da aya ta 33 ta suratul Isra'i, inda Allah madaukake yake cewa wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan. Wanda aka kashe shi a halin zalunci, Allah ya ce to mu kuma mun ba da wani iko ga waliyin wannan da aka kashe. Wannan kalma cewar Allah ya ba da wani iko, menene ikon da Allah ya bayar? Wato ikon shine sai ya fallashi wancan. Duk wanda ya kashe wani, to Allah ba zai bar shi ba sai ya tona asirinsa. Ya'ani sultan, don a nan yana cewa akwai as-sultanul kauni, akwai as-sultanul shar'i. Akwai as-sultanul kauni, iko ta sashin kaddaran Allah, iko ta sashin kaddaran Allah. Don haka Allah zai kaddara sai asirin mutum ya tono. Saboda haka zaka ga duk mutumin da hanyar samunsa ita ce kisan mutane, baya dadewa. Na'am, zai mori rayuwarsa na ɗan lokaci, amma Allah sai ya kunyata shi a lokacin da bai tsammani ba. Wannan akasari za ka samu Allah yana fallasan su kafin ma mutum ya bar duniya, sai Allah ya nuna shi. To akwai iko ta sashin kaddara da Allah yake magana nan da yake cewa faqad ja'alna li waliyhi sultanan. Menene as-sultanu a nan? Shine as-sultanul kauni al-qadari. To sannan akwai as-sultanu shar'i, iko ta gefen shari'a, shine idan har aka samu haka, idan har aka samu wani ya kashe wani, to Allah ya ce ya ba ma ‘yan uwan wanda aka kashe iko akan wanda ya kashe musu ɗan uwa. Saboda aka yi sa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka samu wani ya kashe wani, ya tabbata hukunci ya tabbatar ya yi kisa, sai a danka shi ga iyalin wanda ya kashe. Sai a kama sai a ce to ga wanda ya kashe muku uba, in sun ga dama su kashe shi, in sun ga dama su bar shi, ko dai su kashe shi, wannan shine alqisas, ko kuma su karɓi diyya, wanda duk suka zaba yayi daidai. Kaga wannan shi ake ce ma as-sultanu shar'i. Amma hadisin ayat tana mana ishara da as-sultanul qadari, Wanda shine abin da ya faru da ita wannan yarinya. Ya Bayahude yana ganin ta mutu, bai taba tsammanin wannan yarinya tana da rai ba. Shi yana ganin kamar ya riga ya gama da ita, saboda haka ya kwashe zinari, kayan kwalliyanta duk ya cire ya tafi. Yana ganin ya sha, alhali kuma a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah, Allah ba zai kare a garin Madina ba, yarinyar ba sai da ta masa. Allah ka tsare mu. Abu na bakwai ƙarƙashin wannan hadisin har yanzu, wanda shine muhimmi, yana cewa min fawaidul hadis amara an yurabba ra'sul Yahudi bi hajarain kama fa'ala bil jariya. Lokacin da bayahudan ya ce eh ya yadda shi yayi wannan aikin, to sai manzon Allah ya ce amar yanda ya ma yarinya. To wannan sai ya zama nassun sarihun fil mawdu'i. Me ake nufi? Idan mutum ya kashe wani, to za a kashe shi ta hanyar da ya kashe wancan. Yanda ka kashe wani haka za a kashe ka. Saboda an samu hujja, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da izini, ya ba da izini kamar yadda muka karanta wancan aya ta suratul Isra. Saboda haka ana kisan alqatilu qisasan, ana kisan alqatilu kisa alqisas. Menene alqisas? Asali da larabci idan aka ce alqisas, asluhu min qassal athara, mutum ya ringa bin gurbin sawun wani. Kamar misali, kana tafiya kana neman hanyar da wani ya bi, kana duba sawunsa inda ya taka, kana abin nan, wannan shi ake cewa alqisas asali da larabci. Wato akan ce qassal athara iza tabi'ahu, iza tatabba'ahu. Idan zama mutum yana bin sawun wani abu, to sai a ce wannan yana bin shi. Yasa Allah yake a labarin Annabi Musa da Annabi Yusha'u, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lokacin suke neman Al-Khadir alaihi salam, da suka tabbata sun wuce inda suka huta, Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari a suratul Kahfi, sai suka dawo suna bin sawunsu, wanda yana suratul Kahfi. In fartadda ala atharihima qasasa, ai qasasa wato suna bin ainihin sawun da da suka bi, saboda sun riga sun wuce gurin, kuma inda suka wuce nan ne Allah ya ce za su haɗu da Annabi Al-Khadir alaihi salam. Shi yasa suka dawo. Kalma ta al-qasas ma'ananta shine tatabbu'ul athar, ka riƙa bin abu daidai wa daida. To tunda Allah ya hukunta al-qisas, la budda an yakuna mumasilan, dole ne idan mutum ya kashe wani a kashe shi ta hanyar da yayi wannan kisa, li'annahu qisasun, wato yanda an yuf'ala bil jani kama fa'ala, wanda ya aikata mugunta za a mar yanda yayi mugunta. To wannan ba a samu ittifaki a kai ba. Akwai fahimtar al-Imam Abu Hanifa. Al-Imam Abu Hanifa shi yana ganin idan mutum yayi irin wancan abin da Bayahudan ya aikata, za a kawo takobi ne a filla kansa. Kuma babu shakka al-Imam Abu Hanifa ya dogara da hadisi la qawada illa bi sayfin, sunan hadisin, lafazin hadisin kenan, la qawada illa bi sayfin, ba a rama kisa sai da takobi. Ko da wani zai fasa kan wani da dutse, shi sai a filla kansa da takobi. To idan aka koma aka dubi hadisin manzon Allah fa, kaga hadisi ne muttafaqun alai, ga abin da annabi da kansa ya hukunta. To tunda annabi ya hukunta, magana ta kare. Wancan hadisin kuma bai ma inganta ba. Shi wannan hadisin da ake cewa la qawada illa bi sayfin, ba a rama kisa sai da takobi, wannan hadisin yana da rauni. To amma a lokacin su ba a tace hadisai ba, saboda haka shi al-Imam Abu Hanifa ya dogara da wannan hadisi, kuma ga wannan hadisin wanda ya zama mafi inganci, sai Allah ya nufa bai yi aiki da shi ba. Amma duk da haka malaman suna cewa matuƙar hanyar da aka yi kisa Ba hanyar haram bace, to za a rama. Kamar wace hanya ce ta haram? Sai Ibn al-Uthaymin ya ce kamar misali mutum ne ya kama wani kafiri ne, saboda ya san musulmi baya shan giya, saboda haka ana rikici sai ya kawo tulun giya ya dinga ba wa wannan musulmi, ce ka sha ko in kashe ka. Wannan musulmi ya dinga shan giya sai da ya mutu. To kaga kafirin ya kashe musulmin da giya, to ya za a rama wannan kisan? Kaga yayi kisa ne da haram. Don haka ba za a ɗauko giya a ce kai ma sha sai ka mutu ba, ba haka ake ba. Ba za a rama kisa da haram ba, sai dai ne a hukunta shi da takobi. Tunda ya yi kisan sai dai a hukunta shi da wannan hanya. Amma matuƙar hanyar ba ta haram ba ce, kamar misali hanyar da Bayahudan ya bi ta wajen kisan wannan yarinya ba hanyar haram ba ce, ya ɗauki dutse ya kashe ta. Saboda haka sai manzon Allah ya ce a ɗauki dutse a kashe shi. Wa huwa rajulun yani qatala jariya, ya kashe wannan budurwa da dutse. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma a kashe shi ta wannan hanya ɗin. To wannan shi ya nuna cewar ar-rajulu yuqtalu bil mar'a, ana kashe mutum idan ya kashe mace. Kaga kenan jinin namiji da jinin mace daraja su ɗaya ne a wajen Allah. Ba a cewa don mutum ya kashe mace ba za a kashe shi ba. A'a, duk wanda ya kashe mace za a kashe shi, ita ma in ta kashe namiji za a kashe ta. Yuqtalu, inna rajula yuqtalu bil mar'ati. Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suna ba da hujja da wannan hadisi akan cewar qatalal Yahudi, annabi ya kashe bayahudi, bayahudi kuwa rajulun, kaga namiji ne. Me yasa aka kashe bayahudan? Bil jariya, saboda ya kashe wata budurwa, yarinya, hiya imra'a. Ba a la'akari da shekarun yaro, ko da yaro ƙarami ne mutum ya kashe za a kashe shi. Darajar rai guda ɗaya ne. Saboda haka don tana budurwa ko 'yar ƙarama, idan dai aka samu wani ya kashe ta to za a kashe shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Al-Imam Shafi'i a littafin sa Kitabul Ummi yana juz'i na 6 shafi na 23 ya kawo bayanin da yake warware mushkila a nan. Al-Imam Shafi'i yana cewa lam a'lam mimman laqitu mukhalifan min ahli al-ilmi. Yace tunda nake, inji al-Imam Shafi'i, tunda nake ban taba haɗuwa da wani mutum, wani malami masani wanda yake da fahimtar da ta bambanta annad damaini mutakafi'an bil hurriya wal islam, cewa jinin maza da mata darajar su guda ne a karantarwar musulunci. Duk malaman da Imam Shafi ya ce na haɗu da su, wannan ita ce fahimtar su. Saboda haka idan mutum ya kashe mace za a kashe shi, idan mace ta kashe namiji za a kashe ta. Darajar jinin ɗaya ne. Asali ta wajen diya ba ɗaya ba ne, diya ba ɗaya ba ne. Diyar mace rabin diyar namiji ne, diyar mace rabin diyar namiji ne. To shine sai al-Imam Shafi ya ce misali a nan, fa idza qatala ar-rajulu al-mar'ata amdan, idan aka samu mutum ya kashe wata mata da gangan, qutila bihi, hukuncin shine za a kashe shi. Wa idza qatalathu, idan mace ta kashe wani namiji da gangan, qutila bihi, za a kashe ta. To idan an kashe ta fa, asali kuma ita mace rabin diyar namiji ne. Shine sai al-Imam Shafi ya ce wala yu'khadhu min al-mar'ati wala min awliya'iha shay'un lirrajuli idza qutilat bihi. Misali mace ta kashe wani, da aka kama ta sai aka kashe ta. To bayan an kashe ta sai ‘yan uwan wanda ta kashe suka zo suka ce to ai tunda ita rabin diya ne sai a ba su raƙuma 50, ko da yake an kashe ta suna neman rara sai an ba su raƙuma 50. Al-Imam Shafi ya ce ba su da wannan iko. Idan dai mace ta kashe wani kuma har aka kashe ta a dalilinta, to ba za a ba da wata dukiya ga dangin wanda ta kashe din ba. Ba za a ba da wata dukiya ga dangin wanda ta kashe ba. Imam Shafi ce wa kadhalika jirahu al-qisasu kulluha bi jirahiha. Kamar misali, mace ta yanke hannun wani, sai a yanke nata. Mace ta yanke kafar wani, sai a yanke nata. Ba za a ce ai darajar ita diyanta bai kai na maza ba. Wannan ita ce mushkila din. Darajar diyar mace bai kai na maza ba, ba a la'akari da wannan. Idza aqadat fi nafsi allati hiya aqallu min an-nafs wala yakhtalifani fi shay'in illa fi diyya. Inda kawai aka samu saɓani shine game da diyya. Diyya kuwa, fa idza arada awliya'uha ad-diyya, kamar misali mutum ne ya kashe wata mata, saboda haka sai ‘yan uwar matan suka ce ba mun yafe, ba za a kashe shi ba, ainihin ramukon kisan mun yafe, amma a ba mu diya. Shari'a ta ba da damar haka, a ba mu diya. To lokacin da tunda sun ce ba su yadda, sun yadda a ba su diya, don haka ba sai an kashe wanda ya kashe musu ita wannan ‘yar uwa ba. To sai al-Imam Shafi ya ce fadiyatu nisfu diyatir rajuli. To dama diyar mace rabin diyar namiji ne, kaga raƙumi 50 ne, bai kai 100 ba. Amma idan sun yadda, sai idan sun ga dama sai a kashe wanda ya kashe musu yar uwa, ko kuma a ba su rabin diyar namiji. To shine ya ce wa in arada awliya'ur rajuli diyatahu min maliha, idan mace ta kashe namiji, saboda haka sai ‘yan uwan wannan mutumin suka ce a mu ba sai an kashe ta ba, a ba mu diya kawai. Fadiyatuhu mi'atun min al-ibli, shi wannan namijin diyarsa kuma raƙumi 100 ne. Kaga kenan ta bambancin diya kadai aka samu bambanci, aka samu wato bambanci ta wajen hukuncin namiji da mace. Diya kadai ta bambanta, diyar mace rabin diyar namiji ne, amma hukuncin jinin ɗaya ne. Saboda haka idan an kashe mace, sai yan uwan suka ce mu sai dai a rama mana kisa, sai a kashe wanda ya kashe wannan matar, kuma ba za a ba su komi ba tunda an riga an kashe shi. Haka idan mace ta kashe wani, to ko dai a kashe shi, a kashe ita wannan matar, ko kuma a ba da diyar mutumin da ta kashe. Ɗayan biyu ne. So idan har an zaɓi guda, to ɗaya damar ta faɗi. Al-Imamu Shafi yana cewa hukumul qisasi mukhalifun hukmal aqli. Saboda haka yasa hukuncin ramukon kisa ya bambanta da hukuncin karɓan diya. Idan muna karanta babin za mu iso ga abin da ya bambanta diyar maza da kuma diyar mata insha Allah. Amma abin da yake tabbatar mana a nan, jinin maza da jinin mata darajar su ɗaya ne. Saboda haka idan mutum ya kashe mace, hukuncin kisa ne a kan shi, matuƙar kisan ganganci ne. Idan mace ta kashe namiji, hukuncin kisa ne a kanta, inda kisan ganganci ne. Haka nan al-Imam Nawawi, kamar yadda muka jera waɗannan bayanai, shi ma za ka ga abin da ya faɗa kenan a Sharhu Sahih Muslim, juz'i na 11, shafin 312. Al-Imam Nawawi ya ce wannan hadisin daga cikin ilimin da yake karantar da mu, qatlur rajuli bil mar'ati. Idan mutum ya kashe mace za a kashe shi inda kisan ganganci ne. Sai al-Imam Nawawi ya ce wa huwa ijma'un, wannan fahimtar haɗaɗɗiya ce, man yu'taddu bihi, duk wani malami da ake la'akari da shi, wannan ita ce fatawarsa. Saboda haka ana kashe mutum dan ya kashe mace, saboda wannan abin da ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu ya ce innal jani amdan yuqtalu qisasan ala sifati allati qatala. Duk mutumin da ya kashe wani da gangan, to idan za a kashe shi, za a kashe shi ne akan wannan siffar da yayi kisa din shi kansa. Fa in qatala bi sayfin, idan mutum ya kashe wani da takobi, to da me za a kashe shi? Qutila bi sayfi, shi ma da takobin za a kashe shi. Wa in qatala bi hajarin, idan mutum ya ɗauki dutse ya dinga dukan wani har sai da ya kashe shi, to shi ma dutsen za a ɗauka a yi ta bugunsa har sai ya mutu. Au khashabin, idan mutum ya ɗauki katako ya dinga rada ma wani har sai da ya mutu, to ba za a ɗauko takobi ba, katako za a ɗauko daidai wannan a yi ta rada mishi sai ya mutu.
Wannan shine hukuncin Allah. Kuma wannan shi yasa kaga duniya ta zauna lafiya a zamanin da. Yanzu da aka ce ba za a yi ba, aka shiga wani hali. Amma da mutum zai kashe wani, ba za a bar shi ba sai an hukunta shi, gobe wani ba zai kwaikwaye shi ba. To sannan ya ce wannan hadisin kuma yana karantar da mu subutul qisas fil qatl bil musqalati. Wannan ya nuna cewar ana rama kisa da abu mai nauyi, ba wai sai takobi kadai ba. Wannan ita ce mazhabar al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad bin Hanbal, jamahirul ulama. Akasarin malaman sunna sun ce ana iya rama kisa da abu mai nauyi, shine a ɗauki dutse, kaga dutse abu ne mai nauyi, a kwaɗa ma kan mutum sai ya fashe ya mutu, kamar yadda ya mai ita wancan yarinya. Al-Imam Abu Hanifa shine wanda yake cewa la qisasa illa fil qatl bi muhaddadin min hadidin aw hajarin aw khashabin. Al-Imam Abu Hanifa shi yake ganin bai kamata a rama kisa da wata hanya ba illa takobi kawai. To kuma saboda hujjojin da ya dogara da su, hujjojin ba su da inganci. Amma idza kanat al-jinayatu shibhu amdin, idan ya kasance laifin da aka yi babu ba ganganci ba ne, sai dai akwai kamanni da ganganci, kamar akwai kamanni da ganganci. Al-Imam Nawawi ya ce fa ta'ammud al-qatl bihi kal asa, kamar mutum ya ɗauki sanda ya bugi wani da shi, bugu ɗaya sai mutumin ya mutu, wanda kuma bisa al'ada wannan bugun ba zai iya kashe mutum ba, amma sai ya tarar da ajali. Wa sautu, koko malami yana da dorina da yake dukan yara, yana karantar da su. Wannan dorinar yana ɗan dukan yaro ne saboda ya hana shi wasa. Da malam ya doki yaro kawai sai yaro ya faɗi ya mutu. Kaga ya tarar da kaddara. Amma duk ɗan adam ya sani wannan dorinar ba za ta iya kisa ba. In ko za a kashe mutum da dorina, to dukan ba ɗaya ba ne. To shi malami duka ɗaya yaro ya mutu. Shi ne ake nufi da shiful amdi. Wallatuma, ko wani ya maru wani sai ya faɗi ya kife ya mutu. Kaga ya dace da ajali. To a nan bai yi kama da ganganci ba, abin nan ba ganganci ba ne, amma ya yi kama da hakan. Me yasa aka ce ya yi kama da shi? Saboda yana riƙe da makami. Wannan abin da ya riƙe shi ke nuna kamanni da ganganci. To shi al-Imamu Malik yana cewa idan malami ya kashe yaro da dorina, ya doke shi sau ɗaya yaro ya mutu, to haka za a ɗauki dorina a dinga dukan malamin nan sai ya mutu. Al-Imamu Malik yana ganin babu bambanci a tsakanin kisan ganganci da kuma kisa mai kama da gangan. Kisa mai kama da gangan shine mutum ya ɗauki dorina ya daki wani, yana kama da gangan, amma kuma me yasa aka ce ba ganganci ba? Ya daki mutum sau ɗaya da dorina mutum ya mutu, kaga ya tarar da ajali ne. Shi yasa ake ce mar shibhul amdi, dan ba za ka ce mar da gangan ba ne, dan dorina bisa al'ada ba za ta yi kisa ba. Idan ku har dorina ta yi kisa, to dukan ba sau ɗaya ba ne. Amma shi al-Imamu Malik baya bambanta shibhul amdi da kuma qatlul amdi, da kisar ganganci da kisa na mai kama da ganganci a wajen al-Imamu Malik duk ɗaya ne. Matukar ka ɗauki sanda ka bugi wani ya mutu, to za a ɗauki sanda a yi ta dukan ka sai an kashe ka, saboda ka dai sababin mutuwa. Ba amma sauran malaman sunna fa, duk sauran malaman sunna suna cewa ba a kisan mutum ta dalilin shibhul amdi, ba a kisan mutum ta wannan hanya, duk da cewar bayanin yana tafi a gaba. Amma al-Imam Nawawi ya kawo misali da wannan hadisi wanda ke nuna mana nau'ukan kisa ba ɗaya ba ne. Wannan kisa da Bayahudan nan yayi kisan ganganci ne, babu makawa. Duk wanda ya ji labarin abin da Bayahudan nan ya aikata ya san cewa Bayahudan nan da gangan ya kashe yarinya. To saboda haka yasa duk malaman sunna sun yarda idan mutum ya kisan ganganci, to fa za a rama wannan kisa akan shi ta hanyar da ya kisa din. Yana cewa wujubul qisas alladhi ala alladhi yaqtulu muslim. Idan aka samu kafiri ya kashe musulmi, to wannan rama kisan dole ne. Haka nan jawazu su'al jarihi man jara haka. Wannan hadisin yake karantar da mu babu laifi saboda mutum ya samu hatsari Ko an wani ya yi masa ta'addanci, sai a riƙa tambayarsa, gashi yana fama da jinya, amma ana cewa wa ya kashe ka, wa ya kashe ka? Saboda in bai ba da amsar ba har ransa ya fita, ba za a samu amsar ba. Kaga kenan abin da annabi ya sa aka yi ma ita wannan yarinya maslaha ce, ba matsawa yarinyan ba ne. Za a ce kai, ai ba a tausaya ba, yarinya na fama da wahala, ana tambayan ki waye kashe ki. In ba dan tambayan ba, da ba a gano wanda ya laifin ba. Saboda haka yasa ko da mutum yana kusa da mutuwa, ana iya mar tambaya idan akwai fa'ida. Wato idan akwai fa'idar tambaya din, in babu fa'ida to babu shakka bai dace ba. Saboda haka ko da kalmar shahada ce, in kana kusa da mara lafiya, an ce in ka yi sau ɗaya sai ka yi shiru, sai dai in ya sake wata magana sannan sai ka sake, saboda kar ka matsa mishi a daidai wannan gaban. In ka yi kalmar shahada sau ɗaya sai ka yi shiru, in ya yi magana sai ka sake maimaita kalmar shahada. To wannan shi ya nuna cewar babu laifi a tambayi mutumin da yake kusa da mutuwa. Wa fa'idatu su'ali, me amfanin tambayar? Al-imam Nawawi ya ce an yu'rafa al-muttaham, saboda a san wanda ake tuhuma, li yutalaba, dan a nemo shi. Fa in aqarra sabata alaihi al-qatl. Kaga kenan ikirarin yarinyar kadai ba a kansa aka dogara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hikimar ita ce da yasa ana ta kiran sunayen mutane, saboda kafin ranta ya fita sai a dace a kira sunan mutumin da ya mata wannan ta'addancin, kuma Allah ya sa haka ya faru. To da har aka kira sunan, ta ce shi ne, shikenan manzon Allah ya ce a kira shi. Kaga kenan an samu wata hanya na warware mushkila. Inda ba a san shi ba, ba za a taɓa gane shi ba. Saboda haka da aka kira shi sai aka mar tambaya, kai ne kai wannan aiki? Sai ya ikirari, sai ni ne. Saboda haka yasa annabi ya ce to shi ma a masa. To misali a nan da zai ce ba ni ba ne fa, in tara in ya ce ba ni ba ne, a ka'idar musulunci alƙaulu ƙauluhu ma'a yaminihi, saboda wancan hadisin na manzon Allah, albayyinatu liman da'a, wanda yayi korafi dole ya tabbatar da hujja. Misali ita wannan yarinya ta yi korafi, ai korafi ne cewa wannan ba Yahuda shi ya kashe ta, dole ya tabbatar da hujja, kuma babu hanyar da za ta tabbatar. Saboda haka za a yi aiki da maganarta matuƙar wancan bai kare kansa ba. Yaya zai kare kansa? Da farko yayi inkari, sai manzon Allah ya ce wal yaminu ala man ankara. Kaga kenan idan kai inkari sai ka hada da rantsuwa. Idan ya hada da rantsuwa fa, misali da za a ce kai kama yarinyar nan haka, sai ce ba ni ba ne, ka rantse, ya ce na rantse da Allah. Al-Imam an-Nawawi ya ce wala yalzamuhu shay'un bi mujarrad qawli al-majruhi. Manzon Allah zai ce tafiyarka, saboda baya da za a yi a hukunta shi akan korafi kadai, sai an samo hujja. Korafi kadai baya tabbatar da laifi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisai daban-daban. Korafi kadai baya tabbatar da laifin mai laifi, sai an samu ikirari na mutumin da ake zargin sa. Kuma wannan ita ce mazhabar jumhurin malaman sunna, amma banda mazhabar malikiya. Mazhabar ta wannan yankin, mazhabar Imam Malik. Mazhabar Imam Malik ita ce idan har wani yayi korafin wani ya kashe shi, to mujarradu qaulil majruhi, wannan korafin kadai na wanda aka yi masa raunin ya isa. Saboda haka za a kamo wancan kawai a kashe. A fahimtar al-Imam Malik, kaga yana aiki kai tsaye da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, amma sai zama ya tsallake sharadi guda. Shine al-Imam Nawawi ya ce ta'allaqu bi hadha al-hadis. An tambayi masu riko da masabar malikiya, idan mutum yayi korafin wani ya kashe shi, ba shi da wata hujja, sai Allah ya karɓi ransa, menene hukuncin wanda ake zargi? Masu rikon masabar malikiya suka ce za a kashe shi saboda korafin wannan da ya rasu. To shine al-Imam Malik ya ce wa hadha ta'alluqun, al-Imam Nawawi ya ce wa hadha ta'alluqun batilun.
Babu shakka in dai aiki da aka yi da wannan labarin, to wannan aikin bai inganta ba, wannan fatawar bata inganta ba. Me yasa? Saboda duk hadisin da aka samu, abin da labari ya tabbatar, innal yahudiyya i'tarafa, ai sai da annabi ya kira ba Yahudi, kai kai wannan aikin, sai ba yahudin ya ce ni na yi, to sannan annabi ya hukunta shi. Kaga annabi ya hukunta shi ne akan me? Ba akan zargin matar ba, sai akan ikirarinsa. Kaga kenan an yi amfani da ita wannan yarinya saboda a samo hanyar ikirarinsa. Da an san babu shaida tun da lokacin da abin ya auku babu kowa sai Allah. Saboda haka ba magana shaidu, ita kuma ta riga ta rasu, bare a ce ta kawo wani dalili wanda zai nuna cewar wannan bayahudan shi ya mata wannan aiki. To tun da babu wannan fa, hanya guda ce, ita ce hanyar ikirari. Saboda haka da aka nemo shi sai ya nuna cewar shi yayi. Fa inna ma qutila bi i'tirafihi. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce to ai annabi ya kashe shi ne saboda me? Ba dan korafin yarinyan ba, sai dan ikirarin sa. Kuma dama idan mutum ya ikirari to ya hutar da shari'a. Duk wanda ya ce na yi kaza, to ba za a nemi shaidu ba, sai a yi mai hukunci kawai. Ba abin da alkali yake so kamar ka yi ikirari. In ka yi ikirari ka hutar da shari'ar gaba ɗayanta. To sai zama ba Yahude ya ce ya yi, tunda ya tabbatar ya aikata shi kenan. To haka nan Ibn Hajar a littafin Fathul Bari ya ce to wajen ikirarin ma in muka duba nan ma akwai ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya tabbata shine sau ɗaya, sau ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta, ya abin nan shi wannan ba Yahudan ikirarinsa sau ɗaya ne, ba a samu hujja akan cewa ya yi ikirari sau biyu ko sau uku ba. Wannan yana Fathul Bari mujallal na 12 shafi na 221, fi hadisi Anas fi qissatil Yahudi hujjatul lil jumhuri fi annahu la yushtaratu fil iqrar bil qatl an yatakarrara. Misali, a lokacin da annabi ya kira ba Yahuda, kai kai wannan aikin, sai ya ce ni na yi, kaga ya faɗa sau ɗaya, magana ta ƙare. Ikirari sau ɗaya ne, ba za a ce sai an tambaye shi sau uku, kai kai ni na yi, kai kai ni, a'a, ba a buƙatar haka. Ikirari sau ɗaya ne, da zaran mutum ya faɗa an gama. Wannan hadisin shi ya mana ishara da haka. Shine Ibnu Hajar ya ce wa huwa ma'khudun min itlaqi qawlihi fa ukhiza al-yahudi fa'tarafa. Abinda Anas bin Malik ya gaya mana, an kamo ba Yahudi, ba Yahude yayi ikirari, kaga sau ɗaya ne. Fa innahu lam yadhkur fihi adadan. Anas bai ce ba Yahudan yayi ikirari sau biyu ko sau uku ba, a'a, in ka ce kayi ikirarin laifi sau ɗaya ya wadatar. Amma wannan ya bambanta da fahimta ta al-Imam Abu Hanifa, waɗanda suke ganin dole sai ya maimaita ikirarinsa sau biyu. Saboda me? Misali, shaidar zina mutum huɗu ne, saboda haka ikirari ɗaya ba zai isar ba. Ikirari ɗaya ba zai isar ba, sai an maimaita ikirari ɗin sau huɗu. Kamar misali, mutum ya zo ya ce na yi zina, ina son a yi min hukunci. Ta wannan ikirari sau ɗaya ya yi. Asali kuma abin da zai tabbatar da zina shaida huɗu ce. Saboda haka shi al'imamu Abu Hanifa ya ce ikirarin sai an yi ta sau huɗu ta zama madadin shaidu huɗu. Wannan babu hujja a kai. Malamai suna kawar da wannan fahimta da wannan hadisi na muka karanta na Anas bin Malik. To akwai mushkila ɗaya wanda wasu suke gani ta sashin ayar Alkur'ani. Ga hadisin nan mun karanta, hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, abin da ya auku a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan muka koma Alkur'ani kuma za mu ga wasu ayoyi, za mu ga aya guda a Suratul Baqara, aya ta 178. Mu dubi ayan nan, shin ita wannan aya tana karo da wannan hadisin na Anas ko kuwa a'a? Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'in ilayhi bi ihsan, zalika takfifun min rabbikum wa rahma, faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim.
Abinda ayan nan take karantar da mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce al-hurr bil hurri, a kashe mai yanci idan ya kashe mai yanci, wal abdu bil abdi, a kashe bawa idan ya kashe bawa, wal unsa bil unsa, a kashe mace idan ta kashe wata mace. Kaga ayar tana nuna za a kashe mace idan ta kashe mace, baya nuna cewar za a kashe mace idan ta kashe namiji, ko za a kashe namiji idan ya kashe mace. Wannan ayar bata nuna wancan hukuncin ba. Wannan hadisin na Anas bin Malik shi kuma sai ya tabbatar mana abin da bai zo a wancan ayar ba. Bayanin da ya saura wanda Allah bai yi shi a wancan ayar ƙarara ba, da wannan bayanin ne Allah ya kawo shi a nan. Wannan bayanin ya ta wata maganar al-Imam Abu Nasrin Abdus Sayyid bin Muhammad, wanda aka fi saninsa da Ibn Sabbagi. Ibn Sabbag ya rasu a hijira ta 477, ya kusan shekara 1000 rabonsa da duniya. Na Kitabu Shamil, wanda ya ɗauko bayanin da ya shafi mushkiloli suka shafi kisasi, yana cewa malaman sunna sun yi ijima'i akan cewar ita wannan ayan tana ishara ne akan idan bawa ya kashe bawa, ko mai yanci ya kashe mai yanci, ko mace ta kashe mace. Kaga kenan wannan bai shafi idan namiji ya kashe mace ko mace ta kashe namiji ba, tunda bayanin bai taho a cikin ayan ƙarara ba. To malaman suna sai suna kafa hujja da wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisai ne suke ishara da cewar ai idan namiji ya kashe mace to za a kashe shi, haka nan idan mace ta kashe namiji za a kashe ta. Daga ciki akwai wannan hadisin na Anas bin Malik da muka karanta, sannan kuma akwai hadisin da muka karanta a wancan sati, al-mu'minuna takafa'u dima'uhum, wanda Annabi ya faɗa a lokacin da ya huɗubar bankwana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su muminai darajan jinin su ɗaya ne. To kaga wannan kalma sai ta nuna cewar babu bambancin darajan jinin mace da kuma namiji. Kuma hadisin yana Sahihu Abi Dawud, yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 4748. Kuma akasarin malaman sunna sun tabbatar da wannan. Misali, in ka duba littafan tafsiri guda biyu, tafsirin al-Imam al-Qurtubi da tafsirin Ibn Kasir na wannan aya ta suratul Baqara. Al-Imam al-Qurtubi yana cewa ita wannan aya muhkama wa fiha ijmal. Babu shakka ita wannan aya ta suratul Baqara ta dunkule magana, bata nuna cewar in namiji ya kashe mace ga hukuncinta ba, ga hukuncin shi ba, ko idan mace ta kashe namiji ga hukuncinta. Amma a cikin Alkur'anin an samu wata ayar da ta warware, ita ce aya ta 45 ta suratul Ma'ida. Wancan aya ta 45 ta suratul Ma'ida sai ta fassara, ta yi kwaskwarima ga fahimtar mu game da wancan aya ta suratul Baqara. Ayar suratul Ma'ida, Allah madaukake ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Kaga wannan kalmar sai ta ɗauke abin da bayaninsa bai zo ba a wancan aya ta suratul Baqara. Idan aka ce al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, to a nan kuma sai Allah ya ce an nafsu bin nafsi. Idan aka ce an nafsu bin nafsi, kaga nafsur rajuli bi nafsil mar'ati wa nafsul mar'ati bi nafsir rajuli. Ya nuna idan namiji ya kashe mace za a kashe shi, idan mace ta kashe namiji za a kashe ta. Wanda wannan shine bai fito karara a wancan aya ta suratul Baqara ba. Anan Allah yake cewa wal aynu bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Kaga wannan sai ta fassara waccan aya. Kuma babu shakka an samu fassarar Abdullah bin Abbas wanda ya tabbatar da wannan bayani. Yana Sahihul Bukhari, musamman al-Imam Bukhari yayi babi, babu man qutila lahu qatilun fa huwa bi khairin nadarain. Al-Imam Bukhari ya ce idan an kashe maka dan uwa, Allah ya baka zaɓin biyu, abubuwa guda biyu, sai yayi babi akai. Idan aka kashe maka dan uwa, an baka zaɓi, ko dai ka yarda a kashe wanda ya kashe maka dan uwa, amma idan an kashe shi ka san baka da komi, Ko kuma ka yarda ka yafe, saboda haka ba za a kashe ɗan uwanka ba, amma zai biya diya. Shine abin da al-Imam Bukhari ke cewa bi khairin nazaraini, ya kawo hadisi na 4228, kuma hadisin Abdullah bin Abbas yana Sunan Nasa'i, Sunan Daraqutni. Abdullah bin Abbas ya ce kana fi bani Isra'ila al-qisas. A zamanin da, zamanin annabawan farko, duk annabawan da Allah ya aiko kafin zuwan Annabi Muhammad, wanda su ake kira anbiya bani Isra'il, a zamanin su hukunci ɗaya ne, shine al-qisas. Hukunci ɗaya ne. Walam takun fihi muddiya. A zamanin da ba maganar diya, saboda ka in wani ya kashe wani za a kashe shi ne kawai, ba maganar diya, babu maganar diya. Shine sai Allah madaukake ya ce kutiba alaikumul qisasu fil qatla al hurr bil hurr wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. To mu alfarmar da Allah ya mana, falalar da Allah ya mana mu mabiyan Annabi Muhammad, sai Allah ya ce mana faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Wannan babu wannan rangwamen a zamanin da, babu wannan rangwame. Abdullahi bin Abbas ya ce fal'afu, me ake nufi da cewa wanda aka yafe masa wani abu da ya shafi dan uwansa, yafewar ita ce yaqbalu diyata fil amdi. Mutum ne ya kashe maka dan uwa da gangan, kisar ganganci, kuma aka kama shi. Kaga kisan ganganci dama shine wanda ake yin, ake rama kisa din. Saboda haka da aka kama shi, a nan an baka zaɓin biyu, abubuwa guda biyu, shine ko dai a kashe wannan da ya kashe maka ɗan uwa, ko kuma a bashi ya biya diya. In ka yarda, shari'a ta baka zaɓi, kai ne za ka zaɓa. Wannan kaga adalcin addinin musulunci. An yi adalci gare ka, an yi sassauci ga wancan. Maimakon in wani ya kashe wani hukuncin kisa ne, sai aka ce ah, tunda ya kashe wani ne, to al'amarin yana ga 'yan uwan wanda ya kashe. In sun ga a kashe shi to za a kashe shi, in sun ga cewar ya biya diya to sai ya biya diya. To a nan sai Allah madaukake ce fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Hatta hanyar karɓan diya din, Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya ce a samu kyautatawa, babu cin mutunci, babu wulakanci. Fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan. Kun yadda za a biya diya, to shikenan, kai kai ƙoƙari ka kawo diyan a cikin hanya mai kyau. Ku kuma da za ku nemi a baku diyan nan, ku yi shi ta hanya mai sauƙi, ya zamanto babu cutarwa a kai. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce da Allah ya faɗi wannan, sai Allah ya ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Wannan fasassauci aka muku ku mabiyan manzon Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa. Wannan fasassauci aka yi muku, a zamanin da babu wannan saukin. Sai Allah ya ce wa rahmatun, kuma rahama ce. Me yasa aka ce rahama ce? An kashe muku dan uwa, kun yarda kar a kashe wanda ya kashe shi, amma a biya diya. Saboda ka diyan nan raƙumi 100 ne. Kaga idan aka kawo raƙuma 100 aka baku, ba mamaki dama kai baka da jari, ka samu jari. Shine sai Allah ya ce to rahama ce. Ka gani wannan mutumin ko da kun haɗu a hanya, wani shi ya kashe min ɗan uwa, ce to amma dai na samu jari, ba laifi. Kaga da sauƙi akan a ce ka haɗu da shi ba a tsaye da hukuncin ba. To wannan shi ke dawwamar da adawa. Shi yasa Allah madaukake ya ce to wannan wani sauƙi ne, sannan akwai rahama a tare da shi. Mimma kataba ala man kana qablakum. Wannan ya zama sauƙi ne da Allah yayi akan wancan hukunci da aka yi ga waɗanda suka gabata. Saboda haka wannan sai ya nuna cewar akhdhu diyyati lam yakun fi bani Isra'il. A zamanin da, wannan ayar Alqur'ani ita ta tabbatar, a zamanin da ba a karɓan diya in dai mutum ya kashe wani, hukuncin kisa ne kawai. Ko da kuwa ‘yan uwan wanda aka kashe ɗin sun yarda, ba za a karɓi diya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa.
Dalilin da yasa Allah ya faɗi wannan sai ya zama wanda ya zo ta bayanin al-Imam Sha'bi, a zamanin jahiliya su kuma Larabawa mutanen Makka, ba ma mutanen Makka ba, Larabawa gaba ɗayansu ba su ɗauki darajar ɗan adam iri ɗaya ba. Saboda haka idan talaka ya kashe babban mutum, to ba a ɗaukan wai wato za a kashe mutum ɗaya a madadin wannan babban mutumin. A'a, idan dai aka ce an kashe sarki ko wani mai unguwa ko wani shugaban wata ƙabila, to ba su yadda a kashe mutum ɗaya a madadinsa ba, sai dai a ƙirga talakawa kamar guda 10 ko 20 a kashe a madadin wannan guda. Shine sai Allah ya ce alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da darajar 'yan adam gaba ɗaya guda ne. Dan talaka ya kashe wani babban mutum, wannan talakan shi kadai za a kashe, ba za a kama wasu 'yan uwansa a ce an kashe su ba. Wannan zaka gani a tafsirin al-Imam al-Qurtubi da tafsirin al-Imam tabari, haka nan tafsirin Ibn Kasir. Kamar misali al-Imam tabari a littafinsa Jami'ul Bayan, al-Imam tabari ya ce a zamanin jahiliya, kana ahlul jahiliyyati fihim bagyun wa ta'atun lishaytani. Mutanen jahiliya mutane ne masu muguntan gaske, sannan kuma suna biyayya ga bokaye. Saboda haka abin da bokaye faɗa shine ake aiki da shi. Fa kana alhayyu idza kana fihim udda wa mana'a. Saboda haka idan mutanen gida suna da arziki, manyan mutane ne, faqatala abdun abdu qaumin akharina abdan lahum, ba ma su ba, da za a samu wasu mutane mawadata, sai wani bawan wasu mutane zo ya kashe bawansu, ba ma wani daga cikinsu ba. Al-Imam Tabari ya ce qalu la naqtulu bihi illa hurran, mu ba za mu yadda a kashe bawa da ya kashe bawanmu ba, sai dai a kashe mai yanci, saboda bawanmu ya fi ƙarfin bawanku, wato saboda su mawadata ne. Don haka idan bawansu ya yi aka samu bawan talakawa ya kashe bawan mawadata, da su mawadatan ba za su yadda a kashe bawan nan ba, sai dai a kashe mai yanci, saboda su bawansu ya fi ƙarfin darajar bawa ga waɗancan talakawa din. Yana cewa ta'azzuzan, saboda nuna girman kai, saboda nuna ɗagawa, li fadlihim ala ghairihim fi anfusihim. Wa idza qutilat lahum imra'a qatalatha imra'atu qaumin akharin. Idan wata mace daga cikin talakawa ta kashe wata mace a cikin manyan mutane, al-Imam Tabari ya ce za su ce la naqtulu biha illa rajulan, ba mu yadda a kashe ita wannan matar ba, sai dai a nemo namiji a kashe. Ba su yadda a kashe matar da ta yi kisan wata mata ba, sai dai a kashe namiji a madadinta. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, shine sai Allah ya saukar da wannan aya, aya ta 45 ta suratul Ma'ida. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-ayna bil-ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhna bil-udhni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas. Me ake nufi da al-juruha qisas? Fi ma yumkinu al-iktisasu minhu. Raunuka fa Allah madaukake ce su ma za a yi ramuko, wanda za a iya ramawa kenan. Kal yadi, idan mutum ya yanke hannun wani, sai Allah ya ce shi ma a yanke nashi. War rijl, idan mutum ya yanke sawun wani, sai a yanke sawunsa. Wal lisani, idan mutum ya yanke harshen wani, sai a yanke nashi harshe. Matukar za a iya yin kisasi, to ka'ida ne sai an yi wannan kisasin, wanda shi da kansa Allah subhanahu wataala ya shar'anta wannan, ya hukunta. Wannan duka al'ada ce ta mutanen jahiliya da Allah maɗaukaki ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka samu rahama, saboda haka sai aka samu sassauci. Don haka in ka dubi bayanin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah madaukake ya ce walakum fil qisasi hayatun. Wannan yana gaya wa mutanen da suka yi zamani da Annabi Muhammad, Larabawa. Allah ya ce za ku samu daɗin rayuwa a hukuncin ramukon kisa, shine alƙisasu. Idan da za ku yi aiki da hukuncin nan na ramukon kisa, rama kisa, Allah ya ce za ku samu rayuwa mai daɗi.
Al-Imam Shaukani da yake sharhi akai yana Nailul Awtar, yana sharhin wannan hadisi da muka karanta, yana juz'i na 7 shafi na 22, ya ce ai rashin kisasi din shike sa duniya ta ki zama lafiya, amma duk wanda ya san in yayi za a mishi, to babu shakka ba zai fara tunanin aikatawa ba. Don haka Allah ya tabbatar inda za mu bi tsarin da shi ya mana a cikin Alƙur'ani, babu shakka za mu samu daɗin rayuwa. Domin a rayuwar da Larabawa suke cikin rayuwa ce mai munin gaske, sai da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da dokoki, sai ya zama to tsarin da Annabi ya zo da shi sai ya dace da abin da ke samar da zaman lafiya. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi da muka karanta, ba Yahude ya kashe wata budurwa, sai Annabi ya ce a kashe shi da wannan ta wannan hanya. Wannan zaka ga misalin sa cikin Alqur'ani, akwai ayoyi da yawa da suke tabbatar da haka. Misali, aya ta 126 suratul Nahl, Allah madaukake ce wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bihi. Kaga idan za ku rama sai ku rama ta yanda aka cutar da ku. Kaga Allah ya ba da damar a rama ta hanyar da aka cuce ka. Ko da yake a gaba Allah madaukake ya ce wala in sabartum lahu khairul lisabirin, da dai za ku yi hakurin to da shi yafi. Kuma hakurin in ma za ka yi shi to ka yi shi domin Allah. Shi yasa Allah ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Kaga wannan ƙarshen suratul Nahl sai ya tabbatar da hukuncin da Annabi ya ma wannan Bayahudi. Wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bihi. Idan za ku rama cuta sai ku rama daidai da yadda aka cuce ku. Ya kashe yarinyan nan da duwatsu, Annabi ya ce a kashe shi ta wannan hanya. To sannan in ka koma suratul Baqara aya ta 194, nan kuma Allah maɗaukaki ya ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma'tada alaikum. Wanda ya muku ta'addanci sai kumar ta'addanci irin yanda ya muku ta'addanci. Kaga sai ya dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. In ka dawo suratul Shura aya ta 40, Allah ya ce wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Ai sakamakon mummuna shine mummuna irin wancan. Kaga kenan idan mutum ya mugunta, sakamakon mugunta shine a rama muguntan da irin abin da ya aikata. Amma duk da haka a gaba sai Allah ya faɗaitar da mu, ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah yakan ce a yafe, a yi haƙuri, amma farko sai Allah ya ce a rama, saboda ramukon shi ke kawo zaman lafiya. Saboda haka yasa Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun. Ai ba daga ramuko ba ne, ba daga yafewa ba ne, ramukon nan ta hakan ne ake samun zaman lafiya. Idan mutum ya kashe wani ta hanyar mugunta, shi ma sai a kashe shi ta wannan hanya. Idan ana haka to za a zauna lafiya. Akwai hadisai ma da aka samu, ko da yake ba su inganta ba, wanda Annabi yake cewa man harraqa harraqnahu wa man garraqa garraqnahu. Wanda ya kona wani sai da ya mutu, shi ma za mu kona shi har ya mutu. Wanda ya nutsar da wani a ruwa sai da ya mutu, shi ma za mu nutsar da shi a ruwa har sai ya mutu. Hadisin ya taho daga sahabban Annabi masu yawa sallallahu alaihi wasallam, amma babu shakka akwai hadisai waɗanda ke ishara da hakan, wanda misali hadisin da muka karanta a wannan babin shi kadai ya wadatar, yana nuna cewar duk abin da mutum ya aikata ta hanyar kisan wani, to da wannan hanyar ya kamata a kashe shi shi ma, sai fa idan ƴan uwan mamacin sun yadda a biya su diya, to kafin nan wannan hukunci na kisasi yake sauka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.